Menene kalubalen auratayyan yanzu da ya kamata ke ki gyara? Samsa'u da za ta shiga yanzu ta gyara, ni Juwairiya da nake gaba mu gyara. Wanne ne me matsalolin da aka sa kowa yanzu in ka zo sai ka ce aure, Allah dai ya rufa asiri. Maza, mata su ce maza, maza su ce mata, dukan mu fa the same thing. Ashe haka dukan muna da matsala kenan. Mun gane, in dai maza za su ce matan yanzu kaza, mata su ce maza, to ashe dukan mu muna da matsala. Da mazan da matan duka muna da matsala. To ya za mu yi mu gyara? Kuma ke ba kya so a sake, wallahi ko kin ce a sake ki yau, gidan babanki ne, an baki ci, an baki sha, an baki sutura, kin kwanta lafiya a gidan, kin tashi da kenan baki aure ba. Amma yanzu wallahi gidan buka ne, babanki yana da mansion, yana da motoci, kin gwammaci ki je gidan mai keken nan ki zauna dan ɗakin ki ne. Wannan kin san naki ne, wannan it is yours, it is your own. Kika tashi ya fi miki mutunci da kima. Za ki tashi ki bada command, daɗi ne a rayuwa. Ki ce dafa min wannan tukunyanki ne, ki ɗauka ki sauke. Wallahi ko ba daɗi akwai daraja a ciki, akwai kima, akwai a ciki, akwai martaba a ciki. It's not like any other thing you can think of. So shedan shi yasa baya so ya bamu mu zauna lafiya a aure. Yake bibiyan mu ya kifa mu, yake bibiyan mu ya wulakanta mu, yake bibiyan mu ya ga ƙarshen mu a auratayya. That is what we are supposed to correct. Mu gane cewa rayuwa yanzu ta ƙare. Idan ba ku sani ba, yau a kai yanzu wani yaushe ne ya tafi, me sunansa, a Bauchin nan, ya tafi Mambila, ya je aure a Mambila. Sun dawo daga Mambila, an daura aure kamar jiya, sun dawo daga Mambila har ya kusa shiga Bauchi, ya ce ma ɗayan, shi yake tuƙi angon, ya ce wa ɗayan, ya ce masa, "Kai, na fara jin bacci, zo karɓa." Ya karɓa mota ya kwanta bacci, yana bacci, a bacci ba zai farka ba sai a lahira. Ango ya tafi.